Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sa'ad Awal Abubakar. Ina sana'ar gyara janareto a nan Hausawa Sabon Titi. To, ai duk wani abu da mutum zai a rayuwa ko me, dole farkonsa sai ya samu ƙalubale. Na farko ni a farkon da na fara harkar inji gyara, ƙalubale na samu shine harkar kuɗi. Kuɗi kuma in the sense dole in za ka harka irin tamu, to kana buƙatar kuɗi ko ya yake da tallafi to samu ne. Wanda za ka sayi kayan gyara, inda hali ka kama shago, inda hali ka sai abubuwa daban-daban. To a garin hanyar wannan neman kuɗin da za ka wani abubuwan, shi ne abin da na bani wahala kafin da kuma zama irin namu na zamantakewa ta yau da kullum. Dole wanda kake so ka zauna a gurin kuma akwai maƙota makamantan irin wannan, za ka samu matsaloli daban-daban daban wanda za su iya zama baka problem, matsala. Wannan kuɗin da a taƙaice na wannan sai kayan aiki su fara bani matsala. To, alhamdulillah, wannan sana'a dai gaskiya na fara ta ni kaɗai. Zuwa wanda tun da farkon lokaci zuwa wani tsayin lokaci, daga nan ƙarshe kuma aka fara kawo abin da abin ya karɓu, mutane da iyaye yara suna sha'awa, da kowane zamani ne wanda ba za a zauna ba a ce uba shi ya ɗansa komai ko yaro shi ne zai nema kansa abun yi. A'a, wani zamanin ya wuce. Ko kuma a'a, a ce mutum ya yi karatun gwamnati a boko, a ina jiran gwamnati ta bashi aiki. Wani lokaci ne ya wuce yanzu. To sakamakon wannan, iyayen yara sun ga abin da muke yi kuma sun ga karɓo abin, kuma muna zaune da kowa lafiya, kowa yana yaban mu, muna riƙon amana, muna daidai abin da gwargwado. To kowa ya ga irin abin da muke so, ko wannan uba ya kawo mutane da yawa sun kawo 'ya'yansu da yawa da yawa. A kullum sai an samu sabon wanda ake so a ɗauka aiki saboda ganin abin da ake da kuma sha'awar da mutane suke na iyayensu zama masu dogaro da kansu. To gaskiya na samu yara da farko, na samu yaro ɗaya, ba daɗe ba na kuma ɗaukan ɗaya, saboda in ka tashi aka ɗau yara da yawa a lokaci guda, kai ma gurin sabo ne, mai yiwuwa baka daɗe ba, kana so ya kafu, kuma yaro wanda koya zai yi, zaka fuskanci ƙalubalen ɓarna, ɓata wancan, ɓata wancan. To dole ka nemi abu ka ɗauka da farko da farko, daga ɗan da kaɗan da kaɗan, kamar yaro ɗaya, biyu, uku, har abun da ya sama. Farko dai na fara da yaro ɗaya tak. Daga ƙarshe kuma ana ɗauka a hankali, ina ɗauka a hankali hankali har kawo yanzu wanda na ɗebi yara aƙalla sun fi 10. Alhamdulillah, kawo yanzu waɗanda suka koyi aiki a nan, ina mai alfahari, kowanne a yanzu shi ke riƙe da kansa, ba kansa ba, gidan ma akwai wanda ke riƙe da gidan a cikinsu. Na gaba kuma akwai wanda a yanzu nan akwai wanda ina gab da samun muhalli nasa a ƙarƙashin wannan sana'a kuma da yake, kuma ba da wata sana'a sai wannan. Idan ma akwai wani abu da yake yi, wannan shine tushe, wannan shine sa layi, wannan shine idonsa aka ya fara. Saboda haka ina mai gode wa Allah, ba ni ba, yara na ma sun mallaki abubuwa da yawa kuma suna kan mallaka. Alhamdulillah, kan wannan ina wa Allah godiya kan haka. Ai nasara ma har yau ana samun tun da farko, domin ni wannan sana'a ba wani sai gode wa Allah a kanta, domin ni da a dai yanzu babu wani abu da nake da shi wanda zan fito in samu yau da kullum in ba shi ba. Kuma nasara ta farko da a cikinta ne aure. Na biyu, na mallaki abubuwa kama da kan abun da ya shafi fuloti, ba fuloti ba, fulotai ma, ba fuloti ba, taka wannan sana'a. Kuma abu na gaba, duk wani ɗawainiya ta gida, ka face makarantar yara, abincin yara, kayansu, komai nasu, wannan sana'a ce. Har kawo yanzu kuma haka muke tafiya. Ba abin da Allah sai dai magana gode Allah da kan wannan sana'a. Kuma ba wannan sana'a ita na ɗauke ta da muhimmanci, ba wani abu ɗauka fiye a gaba nake ganin sa a gaba na in ba ita ba. Tana bani komai, sai mun sutura, sai mun abin komai da komai, na gode Allah. To ai yanzu lokaci ma ya wuce, ai yanzu jiki magayi. Ai yanzu jiki magayi ma Alhaji, saboda yanzu kai ka ce wai kai za ka zauna haka, ai kana ganin ana sawa, kuma kana ganin ana ci. Kai in baka sana'a ba ka ci baka. Yanzu lokaci ya wuce na matashi ya zauna. Saboda Allah yanzu ko karatun boko yayi, ni dai kaga misali, astaghfirullah, ba yaban kai ba, tun daga primary na secondary har university na gama, kuma ga nan na aiki na. To haka na isa misali. Haka duk wani mutum da zai koyi boko, Ko ya karatun boko mai zurfi, yana ga ya fi ƙarfin ya yi aiki na hannu ko sana'ar hannu, to ya yaudari kansa. Domin iyayenka ma sai ka gundure su. In baka gundure su ba, ai kana ganin ana sa sutura mai kyau. To wanda ya sa suturar nan ai ba zuwa ta same shi ba. Wasu kuma ba iya suka ba, a'a, sana'a yayi. Za ka zo da rana ga sana'a da rana, mutane kaca kaca, wani mai fenti yake yi, wani kanikanci yake yi, za ka budu budu. Amma in dare sai su baka mamaki. Wani za ka ga ya hau mota, wani za ka ga ya hau sabon mashin, za ka ga ya shadda, in mai ƙaran kayan wata jeans waye, ba suna kwance aka ba su ba. Sana'a suka yi. Kuma yanzu babu sana'a da ta kawo, ba wata sana'a da tafi sana'a hannu riƙe mutum. To haka ina kiran matasa, kowa ya rungumi sana'a hannu. Kowa ya rungumi sana'a hannu. Wannan shine saƙona ga matasa. Salamu. Alhamdulillah, ni a wannan sana'a da nake yi, komai da nake a yau ita ce tushe. Kaga a yanzu hakan nan, bayan ita ta sa ni a wasu layukan, amma ita ce tushe. Da farko ka gani ni manomi ne na kiwo. Ina kiwon kaji, ina da gidan gona guda biyu, ina da abubuwa da yawa. Kuma a yanzu haka har gobe ina da burin bayan ma wannan sana'a da nake ta gyaran mashin, bayan gona kuma ina so kuma abin ya bunƙasa. Yanzu abu a gona da ina da yara masu yi min aiki. Kaga na samar da aikin yi. A nan ina da yara masu aiki, na samar da aikin yi. To haka ina da burin abin ya fi haka daga nan na Hausawa da nake zuwa Kano, zuwa duniya gaba ɗaya.
Sunana Mustapha Musa. Ina sana'ar kayan injiniyarin, kanikanci kenan ko? To ƙalubale mun same su kala-kala iri-iri. In aka ce za a dinga lissafa su, ba za su lissafu ba, suna da yawa. Akwai waɗansu za ga sun zo mun musu aiki sun ware, akan za su je su dawo, ba dawowa za su yi ba. Kuma mu mun fito ne akan mu nemi abinci, mu je mu taimaka wa iyayenmu, mu taimaka wa iyalinmu. To amma muna fuskantar wasu abubuwa. Yanzu mutum sai ya zo ya haɗa ka da Allah da Annabi, ya ce kai masa abu zai je ya dawo, to ba dawowa zai ba. Gaskiya eh, na samu nasarori da yawa. Inda kaga da wannan harkar na yi aure, da kuma wannan harkar na sai fili, kuma ina taimakawa uwata, ina taimakawa ubana, ga kuma da ina da aure da 'ya'yana. To a zahirin gaskiya yanzu matasanmu ina kira a gare su, yanzu wannan abin sana'a ta koma, sana'ar hannu ta koma ita ce wadda ta fi komai ma ci gaba a rayuwa. Ina kiran matasa akan a daure a dinga koyon sana'ar hannu, saboda yanzu karatun ne ya zama abin da ya zama. Za ka je kai karatun, ka haɗa karatun, ka haɗa kwalayenka, takardunka, neman aikin sai ya gagare ka. In ba wata hanya ce da kai ba, ba za ka samu aiki ba. Duk ga su nan muna da su da yawa. Mu ma rashin aikin shi ya saka muke muka kama wannan sana'ar.
Ni sunana Umar Isa, wanda aka fi sani da Ɗanladi Injiniya. Ina gyaran mashin a nan Hausawa 'Yan acaɓa. To ni dai lokacin da Allah ya nufa zan koyi gyaran mashin, akwai wani mai gidana wanda ake kira da Tijjani. Shi ne ya zo ya samu mahaifina akan cewar mahaifina ya amince in ringa zuwa ina taya shi aiki domin ni ma na koya. Mahaifina ya yarda ya amince, ya bani dama in ci gaba da zuwa. To muna tare da shi dai tsawon shekaru, kuma Allah Ubangiji ya kawo zaman mu ya ƙare bayan dai na fahimci abin da na fahimta da shi. Na dawo nan Hausawa, aƙalla a nan Hausawa na kai wajen shekara 20 ina kuma gyaran mashin. To babban abin da yake damuna a wannan zama da muka yi na gyaran mashin iya shekarun da muka yi, ka san zama da mutane da harka da mutane dole sai dai ka yi haƙuri. Akwai abubuwa da za su ta faruwa, amma an kai haƙuri ka kau da kai sai ga ka amfana abun. Sai matsaloli na kwastoma, akwai kwastoman da wani za ka zo sai ka kun gama aikin nan da shi sannan za ga ya ɗau haƙƙinka ya baka ma ya gagara. Wani sai kuna wallahi tallahi da shi. Amma dai gashi har yanzu haka muke yi dai, mun gode wa Allah. To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wannan dai sana'a da muke yi, da ita muka yi aure, da ita kuma muke ci muke sha. Yanzu a taƙaice ina kyautata zaton 'ya'yana sun kai bakwai, kuma da ita wannan sana'ar muke ci muke sha. Mun mallaki abubuwa da yawa, mun gode wa Allah. Allah Ubangiji gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, domin wannan sana'a Allah ya yi mata albarka. Mu a wajenmu Allah ya sa mana albarka a ciki. In dai mun fito abin da za mu ci mu sha mu yi wasu ma muna samun sa insha Allah. To a nan unguwar mutane da yawa sun sani na yi ƙoƙarin in koya yara sana'an nan, ba ma wai babanka ya kawo ka ba, a'a. Ni ne kawai idan na ga ka cancanta kana na fahimci hankalinka da kuma ƙwazonka, zan nuna ma cewa ka zo ka zauna ka koya. Domin na ganin cewar da a ce baka da sana'a gwara a ce kana da ita koya take. Kuma ni ɗin nan da ita nake ci nake sha. Amma abin da yake bani mamaki, matasa da yawa a unguwar nan ba sa son koya sana'an nan. Idan mutum ka ɗauko shi, ba fa kawo maka shi aka yi ba, mahaifinsa ma bai sani ba. Amma idan ka ce masa ya zo, daga ya fara zuwa sai ya ga ya gudu. Wani kuma shi za a kawo maka shi, za a kawo maka shi, amma wallahi sai an yi daga sai zai zauna. Kuma a wajen nan fa in ya zo, na farko dai za ka sama masa abin da zai ci, sannan an tashi za ka ce ga wannan ya sa aljihunsa. Sannan idan ta kai cewar ya fara iya riƙe sufana, ya fara wannan, to duk abin da ya zo ya samu fa kai baya gabanka, wannan nasa ne, za ka zuba masa ido ne ya je shi ma ya amfani kansa har zuwa lokacin da zai samu ya buɗe. Amma duk da haka dai yanzu a nan unguwar akwai, na tabbatar akwai yaran da na sa su a ciki kuma har yanzu akwai suna nan suna cin abinci. Sannan akwai ƙanina wanda uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi, shi ma na zo na ɗauko shi na kawo shi nan, shi ma yana nan yana cin abinci. Sannan yanzu ma a nan kusa da ni ga wannan ɗana ne na cikina, gashi nan yanzu ma na zo na sa shi a lalle ya zo ya zauna shi ma ya koyi wannan sana'a. Ko da aka ce yau bana nan, ba mamaki in Allah ya yi a nan shi ma zai ci abinci, sai ya zo ya ci gaba da yin wannan sana'a. Amma ina kira da matasa musamman na Hausawan nan, ya kamata su mai da hankali gurin koyon sana'a ta hannu, domin gaskiya ba sa son yin sana'a ta hannu. Ina kira da su su mai da hankali. Mu dai ba abin da za mu ci da sana'a hannu sai dai mu gode wa Allah. Gaskiya yanzu babban abin da yake gabana, ina so ce na waye gari a kan ta ɗin dai, tunda ita nake yi, ita kuma na iya kuma ita nake yi. Ina da so in ga na samu dama na buɗe wani gu da zan ringa kayan sai da kayan spare part na shi wannan mashin ɗin. A ce duk abin da ka zo nema za ka samu a guna, tunda ita na sani kuma ita nake yi. To wannan shine babban abin da yake gabana, kuma shine babban abin da yanzu na sa a gaba nake kuma so in yi kafin lokacin da wannan ɗan nawa zai taso, shi ma in ɗora shi akan wannan harka ya ci gaba da yi.